A to masu kallon mu da sauraron mu, a gurguje dai da fatan dai duk da mun gaisa an ƙara wuni lafiya, kuma an to da fatan an kwana lafiya, an tashi lafiya, kuma an wuni lafiya. A gurguje yanzu muka dawo daga wato gidan wasa na birnin dukkan jihar Katsinan, a wato Dr. Mamman Shata Open Air Theater, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta wato ƙungiyar damben gargajiya na wannan al'ada tamu, wasa mai kama da faɗa, na wato Minista Traditional Boxers Association of Nigeria, Katsina State Chapter. Muna cikin gidan damben sai muka ji ana maganar wato Lali na 'yan mage, gashi nan za su fafata da ɗan tawayen Gurmaɗa. Sai muka ana cewa amma ya ma kisa uku, yau kuma ga uban can ya zo, kakan ne bai zo ba. Ana cewa Alhaji Aminu Mai Unguwa, fiya-fiya na Kudawa, sarkin tarihi na Kudawa, ɗawisu sarkin ado. Muna hangowa sai muka hango shi, sai mai magana yake cewa in kuma ya ce kuma in ka bari aka kashe ka yau sai ya ɗebe maka albarka. To Allah kuma da ikonsa sai Allah ya ba wa Lalin 'yan magen sa'a, ya yi nasara a kan shi wato ɗan tawayen Gurmaɗa. Masu kallon mu, a gurguje sai muka yi ram, Allah ya taimake mu muka yi ram muka riƙe shi bayan an tashi daga gidan dambe don mu ɗan zanta, don mu ɗan tattauna da shi. A gurguje nan ma dole cewa yana da hidimomi, sai dai mu zo gida mu same shi a gurgujen ma dai gida. To nan dai alhamdulillahi, babu shakka Aminu Mai Unguwa cikakken Bakatsine ne. Don ko Katsi ba ta gaya mai Katsina. Gashi nan muna nan cikin unguwar tsakiyar birnin dukkan jihar Katsina. Wato Ƙofar Marusa, a mahaifarsa, tushensa, makasudinsa, yanzu cikin gidan muke. Alhamdulillahi, Alhaji Aminu, Allah ya ma albarka, Allah kuma ya ƙara amfanin zuri'a ku kai ma. To Alhaji Aminu, a gurguje kai in cika ka da surutu, duk da dai na san kai ma ba baya ba. A gurguje za mu yi magana da kai. Mun ga wani bidiyo kusan sati 2 zuwa 3, bai cika 3 ba dai, yana ta yawo a kafafen sadarwa na zumunta, na mun gan shi Facebook, mun gan shi TikTok, mun gan shi ma har a Instagram, na wato wata sarauniyar Kudawa, wai zinariyar Kudawa da ake faɗa, wadda ƙarƙashin wannan shugabanci naku ba ma mantawa a wannan gari kuka zo kuka naɗa ta, kuka bata zinariya ta Kudawan dambe ta ƙasar Najeriya gabaki ɗaya, Hajiya wato Hadiza, wadda ake wa laƙabi da Yagwal.
Gaskiya ne.
Eh, mun ji tana magana tana cewa Shagon Mada ya kamata shi mai girma tafi da dakuwan Santurakin Bassan, magayakin Bardan Zazzau Suleja, wato daraktan maginan duk duniya, ya sa baki ya yi wa Alhaji Aminu Nasta mai ƙungiyar gidan damba na jihar Katsina, duk da dai yana magana da mai girma gwamnan jihar Katsinan, ya dai ƙara sa baki, duk da dai yana ƙoƙarinsa ta nuna ya ƙara sa baki akan maganar Shagon Mada, shi ma wato mai girma tafi da dakon ya ƙara yi wa Alhajin Aminin magana da dai ƙara hoɓɓasa a kai, duk da dai wani ibtila'i ya same shi na wato 'yan sara suka waɗanda suka addabi wani ɗan ɓangare daga jihar ta cikin birnin jihar Katsina, wanda aka sa dokar ta ɓaci, kuma tsautsayi ya gindaya aka kama da shi wato shahararren wannan ɗan wasa naku Kamalu Shagon Mada na Kudawan dambe, wanda dai har lokacin dai yana can wato amma an kai shi gidan kaso sakamakon bincike da ake ta yi, saboda an ce mai girma gwamnan ne ransa ya ɓace ya sa wannan doka domin a sama wa al'umma zaman lafiya. Me za ka ce da wannan magana, duk da dai kai ma ka zo birnin na jihar Katsina?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A masu kallon mu na faɗin duniya, kamar yadda aka sani, sunana Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kudawa, fiya fiya na Kudawan dambe, ɗawi sarkin ado, chief media na haɗaɗɗiyar ƙungiya. A kamar yadda aka sani, kamar yadda ka faɗi, gane cikin birnin Katsina. To alhamdulillah, wannan magana da kake yi, lalle duk mutanen duniya sun ji a Hajiya Hadiza Eggol A Zinariyar Kudawa ta hito ta yi bidiyo domin a shi dandalin Kudawa mai albarka ya sa bakin shi a kama da magana cire Shagon Mada da kuma wasu mutane na duniya masoyansa. Saboda shi Shagon Mada sunan da ma mutane ba sa ida mashi, san kowa kin kowa. Shi jamawan ma na so, gurmaɗan ma na so, to bare mu Kudawa kayan mu.
To fa. Wannan gaskiya ne.
In dai ba kude na asali ne na kwakware mai kishi, sai kaga yana yin Kamal, saboda Kamal bai da matsala da kowa.
Gaskiya ne.
Yaro ne mai da'a. Kuma shi ibtila'i, ka tsaya ka lura a rayuwa, ba wai sai mai harkar dambe ba. Duk irin sana'ar ka ko harkar aikin ka ko wani abu, zaka iya haɗuwa da ibtila'i.
Wannan gaskiya ne.
Mu abin da muke ma Allah godiya game da wannan abin da ya faru da Kamal Shagon Mada. Kamal ba ɓarawo ba ne. Kamal ba a kama shi ɗan fashi ba. Kamal doka ce ta shi ta ci shi ta jihar Katsina. Kuma wannan doka duk mu 'yan cikin jihar Katsina, mu kanmu muna ta roƙon Allah ya kawo radda za ta ƙare.
Gaskiya ne.
Har ta kai ga mai girma gwamnan jihar Katsina ya sa dokan duk wannan 'yan sara sukan da falfasa ma mutane jiki da kwacen waya da sauransu Ya ba da doka saboda wani, kamar yadda ka faɗi, ɓangare na cikin jihar Katsina.
Da ƙauraye.
So abin ya gagara.
Gaskiya ne.
So Allah da iko nai, Kamal baya cikinsu.
Gaskiya ne.
Kowa ya san Kamal waye Kamal. Kamal ɗan dambe ne.
Wannan gaskiya ne.
Shagon Mada ɗan dambe ne. So inda aka kama Shagon Mada a bakin Gabi ne. Bakin Gabi kuma nan masaukinsu yake.
Ƙwarai kuwa.
So su takwas aka kama a bakin Gabi, saboda ai mutanen da ke tsare sun kai mutum 70, 80.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Na yi visiting ɗin shekaran jiya, na yi visiting ɗin shi yau. Yau na yi visiting ɗin shi tare da ciyaman na jihar Katsina, Alhaji Maniru Ɗan Galadima na Jafar Kura. Tare muka tafi da ciyaman nashi da kuma instruction na babban ciyaman namu, Alhaji Tanko, daraktan magina. Saboda shi ciyaman na Kudawa rankatakat, Alhaji Tanko daraktan magina, maga yaƙin Bardan Zazzau, Suleja ta fidan da kwasan tarakin Bosso. Ko da naka kana son na wani.
Wannan gaskiya ne.
Yawa, da izininsa, saboda duniya ta san a matsayin shi na shugaba na Kudawa na ƙasa cewa ba wai shiru ya ba akan wannan al'amari. Abu ne wanda ita gwamnati ikon Allah ce.
Wannan gaskiya ne.
A lokaci a inda kake ko a ya kake, gwamnati ta fi ƙarfinka. Ka bi gwamnati ka zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Ka bi gwamnati, ka bi doka, ka zauna lafiya. So zuwan da aka yi, kafin mu je muna ta tattaunawa, domin ni ɗin nan ni ke magana da Aminu Nesta. Aminu Nesta wannan abin ya fi ƙarfinsa, ba abin da zai iya yi. Abin da ya kamata ya yi kawai a matsayin shi na uban dambe, ya kowane lokaci ya riƙa kulawa mu da Shagon Mada, domin idan da san Aminu Nesta ne, ko yaya a ce Shagon Mada ya fita.
Wannan gaskiya ne.
So Aminu Nesta kowa ya san a kamen da aka yi, sai da ma Shagon Mada ya kwana kan nan ya ji labari.
Gaskiya ne.
Saboda haka abun ya ci wa'anda baka tunani da yawa.
Gaskiya ne.
Idan na fara lissafa maka, akwai matasa wa'anda duk da su ake gwamnatin nan ma wallahi suna tsare.
Wallahi su gaskiya ne, mun ji labarin.
Akwai yara matasa wa'anda 'yan banga siyasa ne, sun fi su 10 suna tsare, don mun gansu. So ba wai Shagon Mada ko bai da gata bane ba ko wani abu, ko kuma a'a abin shi kaɗai ne, a'a.
Gaskiya ne.
Iya bakin gwalgwado jama'an jihar Katsina da masoyansa na faɗin duniya sun
A Alhaji Aminu, a gurguje maka in tare numfashinka, dan akwai wata rana ka san shi mai girma gwamnan jihar Katsinan wani fannin ma yana dan fitowa har a tafi ma patrol da shi.
Kwarai kuwa.
Dan akwai wata rana an zo patrol, ban mantawa, sai da shi ma mai girma gwamnan Katsinan, His Excellency Dr. Umar Dikko Radda PhD, da shi aka zo kaman ya fito, an kamo Shagon Madan, za a saka shi a mota, sai ya je yana cewa ni faɗan damba ne. Sai mai girma gwamnan ma har ya je ya ce, to kai waye kai? Sai ce ni ne Shagon Mada. To ashe mai girma gwamnan Katsina shi ma yana kallon dambe tun wancan lokacin.
Masoyinsa ne ai.
Sai ya ce, a Shagon Mada, to ina horon? Sai ya ce ai yana Abuja. Tabbas. Sai ya ce ai Excellency, sai ya rinsa mai, sai ya dariya ya ce eh, Shagon Mada ne. Har ya mai alheri ya ce to a dinga kiyayewa. Tabbas.
To shi yasa duk irin mun kai kukanmu ga shi mai girma gwamna. Kuma mai girma gwamna ya ce ba shi kaɗai aka kama ba. Kuma mai girma gwamna ya tabbatar mamu da cewa Mu a matsayin mu ma na masoyan Shagon Mada, kamar horo ne ma ga Shagon Mada. Amma dai koya zai fita. So kuma in Allah yadda, mai girma gwamna ya yi alkawari da duk wanda aka kama, in Allah yadda zai ba da dama ta yadda in ya ga sun nutsu a sake su. So kuma insha Allah a yau zantaka da muka je muka yi, mun je har prison, mun ga Shagon Mada, mun kwantar masa da hankali da kuma nuna masa cewa a matsayinsa na ɗan adam yana iya kasancewa ibtila'i na iya samun ka. So kuma abinda muke so, kowane lokaci ka ci gaba da addu'a a nan. In Allah ya yarda, mai girma gwamna baya ƙasa. In kuma Allah ya dawo da mai girma gwamna, insha Allahu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. In Allah ya dawo da shi wannan satin, kuma muna nan dai za mu je da ƙoƙon baranmu na roƙo, ba ma shi kaɗai ba, da sauran 'yan uwanmu da wanda duka wanda abin ya shafa da wanda ma bai shafa ba, kawai aiki ne ya biyo kansa, da wa'anda ma suke yin, kowa ya ladabtu, kowa ya natsu. Wanda yake ganin cewa ba zai natsu ba ya gudu ya bar Katsina.
Wannan gaskiya ne.
To saboda haka mu mun san cewa kokon baran mu da yadda Allah, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Shagon Mada in ya wuce satin nan ba zai wuce sati mai zuwa ba da yadda Allah.
To alhamdulillah.
Muna fatan Allah da idan Allah ya dawo mu da mai girma gwamnan jihar Katsina, za mu ƙara miƙa kokon baran mu, tunda kafin ya tafi ma mun miƙa kokon baran mu, kuma mun ga irin ƙoƙarin da ake yi, saboda ba mutum ɗaya aka kama ba, mutum ne wanda an kama shi mutum sun kai 70, sun kai 80. Kuma kar a manta, a can baya baya a ciyaman na jihar Katsina Alai Maniri ya yi magana, ba har aiki aka ba Kamala Shagon Mada na Karota, bai tsaya ya yi ba, kowa ya sani. Bai tsaya ya yi ba.
A nan jihar Katsina.
A nan jihar Katsina, wanda aka ce masa idan ya je ya ɗan yi training ɗin shi na sati 3, ya zo yana karotansa, zai samu albashi, kuma bayan ya ƙare, insha Allahu ƙarfe 4, 5 an tashi ya shiga ya dambansa. So wace irin soyayya ake so a mai girma gwamna ya nuna masa da mutanen jihar Katsina? Ai kamar ɗan jihar Katsina ne.
Confirm.
Ɗan Funtuwa ne. Mutumin da Funtuwa da Katsina da duk abu ɗaya ne.
Wannan duk abu ɗaya ne.
To saboda haka soyayya gwamna ma ya nuna masa.
Wannan
So amma wasu ba su ganewa abin da ya sa har ka gana hau media saboda mutane su fahimta. Saboda wasu suna ta ganin cewa a wannan al'amarin kaman ko a mai girma ciyama Alai Tanko, daraktan magina, bai magana ba ko baya da ra'ayin magana ko wani abu. Saboda ka san har gobe har jibi akwai wanda suke ganin cewa a Alai Tanko da ya ce ya aje harkar dambe ko ba abin da ya shafi shi a harkar dambe. Har gobe har jibi har gata har nan da inda muna da rayuwa, ba mu san adadi ba. Ba mu da ciyaman na Kudawa, dandalin Kudawa na ƙasa, Supporters Association Group of Nigeria. Har gobe har jibi Alai Tanko daraktan magina shine ciyaman namu. Kuma duk activities da kasa ana yi a dandalin Kudawa, babu wanda ba a yi da shi. Kuma abin da ya shafi ɗan dambe wanda yake iya sa baki yana iya sa baki, wanda kuma ya shafi ɗan kallo bakude yana iya sa baki, yana iya sa baki, wanda ya shafi ɗan dandalin Kudawa yana kuma iya sa bakinsa. So har gobe har jibi shine ciyaman na Kudawa. Da miyansa nake maganan nan, ba wai miyan kaina bane ba.
To alhamdulillah.
A matsayina na chief media na dandalin Kudawa kuma na haɗaɗɗiyar ƙungiya.
To alhamdulillah. To masu kallon mu, a gurguje da Allah ku taimaka domin mu ɗora da mu, da in muka biye mai wallahi tallahi sai mu kai har illa ma sha Allahu. Tunda dai yana garin, ku tare mu a wani shiri kuma kafin ya bar garin, ku ji yanda za ta kasance tsakaninmu da shi, wato cin media na Kudawan, na dandalin Kudawan dambe, kuma na haɗaɗɗiyar ƙungiya ta wato supporters ta ƙasar Najeriya. Alhaji Aminu Mai Unguwa, to me zaka ce da masoya a gurguje?
To, a kowane lokaci ina kira ga masoya, wannan abu da muka sa kanmu, shi dai abu ne na wasa, kuma abu ne na ra'ayi. Kuma yau in aka ce ma a dambe babu bakude, yau babu bajamushe, yau babu gurma, da kai da kake so kai ra'ayin ba za ka iya yi ba.
Wannan gaskiya ne.
So kowa gwaninsa yake so. Yau a rayuwa duk irin yadda bajamushe zai burge ka, so kai gara a ce bakude ne ya burge ni.
Wannan gaskiya ne.
Duk irin yadda ba gurmaɗe zai burge ni, gara a ce bakude ne ya burge ni. Haka shi ma gurmaɗa, haka shi ma Jamus. So shi yasa shi wannan ra'ayin, idan ka ga mutum yana wasa gwaninsa, kakka ga laihinsa.
Wannan gaskiya.
Ai soyayya a duniya ake yin ta, lahira kowa ta kansa yake. So saboda haka dole ne ka bar mutum ya ra'ayinsa, ya yaba gwaninsa. Shi asalin kudu, Gurma da Jamus ba yau aka fara ta ba, abu ne wanda kowa yana yaba abin da shi.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka supporters kowane lokaci nakan ba da shawara da a riƙa yi, ana yi a hankali, saboda in mu ne yau ba mu ne gobe ba, domin shi harkar supporters lokaci ke gare shi.
Wannan gaskiya ne.
Wani lokacin kana da ra'ayin ma kallon wasan, wasu sabgoginka ba za su baka ba. Wani lokaci kuma kana da ra'ayin kallon wasan, girma ya zo ma, sai dai ka kalle shi a waya. Ai akwai manyan-manyan mutane da yawa a faɗin duniyar nan, ba Najeriya ba, wanda suke kallo wasan kamar ku, tashanka wani na bi, tashanka wani na bi, wani na bi, kuma suna kallon wasan.
Zahiri.
So saboda haka al'adar mu ce wanda kuma muna alfahari da ita mu mutanen arewa gaba ɗaya, don ba zan ce wai iya ba Katsina ko ba Kane ko ba Sakkwace ba ko ina, duk mutumin arewa, har da su can mutanen can ɗin ma, ai ba mutanen arewa kaɗai ke kallon dambe ba.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Har mutanen Lagos, Port Harcourt, Ibadan, kar dai in cika ka da surutu kamar yadda kake.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, masu kallon mu, wallahi tallahi in na biya mai ba abu, sai ku saurare mu a kashi na biyu. Allah ba mu alkhairi, mun gode, madalla Alhaji Aminu Mai.